Amma dai ina jin kana so sai na samu lada ne ko
Jazakallahu khairan.
Allah ƙara albarka.
Amin.
Kamar yadda malam ya yi bayani, Allah saka masa da alkhairi. Abin da ya shafi mallakar karnuka a gida yana da alaƙa da ɓangarori biyu zuwa uku. Ɓangare na farko, ɓangaren hani. Kamar yadda hadisai da malam ya ja suka yi sharhi da bayani sun fito fili. Akwai ɓangare na biyu, shine ɓangaren shi kanshi asalin karen, wanda wasu daga cikin malamai, musamman malaman fiqh da suke tattauna akan illa ko dalilin hanawa, sun taɓa wannan ɓangaren cewa mecece illa ko meye hikima daga cikin hikimomin hana aje karnuka a gidaje. To sai suka tattauna akan asalin najasatuhu min adamiha, min adami, shin shi asalin kare mai tsarki ne ko mara tsarki? To wannan ma sai zama na wani ɓangare da suka dinga tattauna a kai. A malaman malikiya su sun tafi akan cewa kare ba najasa ba ne fi haddi zati. Kaga duk wanda ya gina wannan foundation ɗin, to abubuwan da zai biyo baya na hukunce-hukunce za ka ga nashi ya ɗan fi sauƙi fiye da wanda shi yake ganin asalin shi kare ba bai da tsarki. To aka yi ta tattaunawa me asalin tabbatar da rashin tsarki, suka ce to ga hadisin manzara masu salama da ya ce idza walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum, ko idan kare ya sanya bakin shi ya lallaga a cikin ƙwarya ko buta ko kwanan ɗaya daga cikinku, ya wanke shi sau bakwai. Sai ya ce ula hunna biturab, na farkon a wanke shi da ƙasa. Wanda wannan akwai wasu fa'idoji kuma na abin da ya shafi lafiya da kimiyya wanda ke tabbatar da cewa manzara masu salama shakundum ne akan duk wani alkhairi. A makarantar manzara masu salama duk abin da kake buƙata an akwai. Me hikimar cewa a wanke da ƙasa a wankin farko? Sai daga baya aka zo aka tabbatar da cewa idan yawun kare ya taɓa abu, ya zama na an wanke abin yadda ya kamata, ba abin da ya kai ƙasa wanke shi. To kai kuma manzara masu sallan ya riga ya maka sharhi tuntun, sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice mu dawo asalin magana. A taƙaice saboda yanayin lokaci, mallakan kare a gida, wasu daga cikin malamai sun kiyasta, in za ku tuna abin da aka faɗa a karatu, dalili na farko, gadin gona. Na biyu, farauta. Na uku ne, na uku kiwo. Wasu da shi malamai sai suke kiyasin gadin gona, suka ce ai yanzu ita gonar, abin da ya sa aka halarta ba din wai gonar ba ne, a saboda gadin ne, buƙata. Mun fahimta? Sai suka ce to based on wannan, duk inda aka samu buƙatuwar gadi da kulawa da dukiya, to babu laifi. Suka ce ita gona abin da ya sa aka kawo ta a matsayin misali a zamanin da shine ita ce abin da ake mallaka ba a cikin gari ba, ba a saba ɓarawo ya shigo gidan mutane ba, amma gonarka tana can bayan gari, akwai abin da zai iya cutar da ita, ba lallai sai mutum mai sata ba, kila wasu dabbobi za su iya zuwa su cutar da hatsinka da tsabarka da shukarka. To in kare yana nan zai kula maka da abin da kake da shi. To bisa wannan malamai sai suka yi kiyasi, suka ce in akwai buƙatar aje kare a gida saboda gadi, ya halatta. Sai suka ce amma da sharaɗi abubuwa guda uku in ban manta ba. Abu na farko, tsananin buƙata. Na biyu, a Kar ya zamana a cikin wannan akwai koyi da Yahudi da Nasara. Irin fashion da ake kawai mutum ya tattali wani kare haka kawai gashi nan kamar mutum ana kiwata shi ana abin nan kawai dingayu, to banda wannan. Ba wannan ake nufi ba. A maida kare ya zama kaman kuliya, kaman kyanwa, wannan baya ciki. Na biyu cikin na uku cikin sharuɗa shine assalamatu min al'adha, a tabbatar da cewa ba zai cutar da wani ba. Ba zai cutar da wani ba. Na uku ko na huɗu shine tabbatar da cewa an keɓance masa wajen da ba zai lalata waje ba, ma'ana tsafta ke. To amma maganar gaskiya, in ka kalli waɗannan sharuɗa za ka ga akwai inda ake cika su, akwai inda ba a cika su. Akwai inda ba a buƙata. Mutane, wasu daga cikin mutane sun tara karnuka a gidaje. Ƙosassu ga sanan suna sun zama barazana, duk ran da wani abin Allah ya kyauta ya faru, sai ga ya yi abin da za a zo a yi ta tagumi ana bakin ciki. Da wasu ma sun fi ƙarfin kare, sun je harkar zakuna, sun je harkar tigers da damisoshi kawai a gidaje. Wannan saba ma asalin fitrar da Allah ya gina dabbobi a kai. Su waɗannan dabbobin, sai sa ko malamai suke bambanta tsakanin alhayawanatul alifa da alhayawanatul muftarisa. Alhayawanatul alifa su ne dabbobin da sun zama jiki, an saba da su, kuliya. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna min at-tawafina ko wa tawafat. So wanda ku suke tare ne da ku masu kekewayawa tsakanin ku wanda ba su da wata matsala. Amma ka ɗauko wani kaso gumin zaki ko wata damusa ko wani ƙaton kare kamar yaro ɗan shekara 17, ƙosashe agric, wannan akwai matsala. So yana da kyau a kula da wannan. Wasu daga cikin malamai sun tabbatar da cewa idan babu buƙata kuma aka aje shi, to duk waɗannan nusus ɗin da aka ambata na rashin shigowar mala'iku da me, saboda babu buƙata, to duka waɗannan nasoshin sai su tabbata a kai. Wannan kuma a ƙarshen magana jama'a, ni babban karatun da wannan babin yake koyar da mu a ƙarshen babin shine mu gane yadda a matsayinka na musulmi rayuwarka an yi shefin ɗinta ne yadda Allah yake so, ba wai kai kawai yadda za ka zauna to ina son ka za a san kama ana so ya dace da san abin da Allah da manzansa suke so. Mun fahimta? Me ya dalili? Saboda kai bawa ne, bawa kuma mai miƙa wuya ne ga mahaliccinsa. In muka saba da wannan a rayuwarmu ta yau da kullum za mu huta. Kasuwancinka Allah ya ce ga yadda yake so, tarbiyyar gidanka ga yadda ake so, shiganka, suturarka da suturan iyalanka ga yadda ake so, komai maganarka ga yadda ake so, kallonka, ganinka, ka kalli kaza, kar ka kalli kaza, duk an mana. To wanda ya fi zama bawan Allah a cikinmu gaba ɗaya ba shine wanda ya fi karatu ba, ba shine wanda ya fi exposure ba, ba shine wanda ya fi shekaru ba, a'a, wanda duk waɗannan abubuwan yana tafiyar da su according to abin nan teachings da koyarwa na addini. Mun fahimta? Saboda haka hannunka ya zama mai tsarki, idanka ya zama mai tsarki, ɗabi'unka bisa koyarwar Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka cikin rayuwarmu, ya azurta mu da dacewa da bin hasken Qur'ani da hasken hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya raya mu rayuwa mai albarka, in ya tashi karɓar rayuwar mu ya karɓe mu a hali mafi kyau. Ba zan rufe ba har sai na ma babanmu kuma jagora a wannan masallaci vice addu'a. Allah ya haskaka makwancinsa. Tun rasuwansa ni ban ƙara zuwa garin nan ba sai yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dada ayyukansa, ya ɗaukaka darajarsa, Ya ma bayansa albarka, Allah ya sanya jinyar da ya yi ta zama kafara gare shi kuma da sanadiyar tsira. Allah ya ji kan iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, masu rai kuma Allah ya ba mu ikon kyautata musu, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'ar mu, ya tabbatar da mu akan tafarkin gaskiya har mu koma gare shi. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.